Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. In ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu ƙara samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu idan mun ɗora. Rigima sabuwa, waƙar 'yan wasan Hausa ba sa riƙe aure, ko kuma ma dai a ce ba sa zama ɗakin mazajen nasu. Ta jawa Sufin Zamani shan zagi daga bakin jaruma Jamila Nagudu. Ku biyo mu domin jin ya ta kasance, menene tsakaninsu. Wata waƙa da wani mawaƙi da ake kira Sufin Zamani ya yi a watannin baya sun ja mai wankin babban bargo daga jaruma Jamila Nagudu, wacce tsohuwar jaruma ce da ta daɗe tana fitowa a fina-finai, musamman na marigayi Rabilu Musa Ibro a sa'ilin yana raye, wanda ta nuna ɓacin ranta akan yadda ya yi waƙa, kuma ya yi waƙar cin zarafi ga 'yan fim ɗin, wanda take ganin da bazarsu yake rawa su jaruman masana'antar Kannywood ɗin. Daga bakin Jamila Umar Nagudun kenan. Jamila ta bayyana yadda jaruma Hadiza Gabon ta ɗau kyautar mashin ta bashi sabo fil, ta yadda yake son samun shiga cikin masana'antar Kannywood ɗin, ko kuma mu ce cikin 'yan fim ɗin, ya samu ɗaukaka a harkar waƙar, tunda har yanzu yana ganin cewa bai samu ɗaukaka ba. Ya biyo bayan hanyar cin zarafin 'yan fim domin ya samu ɗaukakar ne ta nan, ko kuwa me yake nufi? Daga bakin jaruma Jamila Nagudu. Da muka yi bincike, mun samu tabbacin cewa Hadiza Gabon ta bawa Sufin Waƙa mashin daga bakin wani makusancinta wanda shi ma jarumi ne, inda ya bamu labarin yadda ya gabatar da Sufin Waƙa zuwa ga Hadiza Gabon. Sa'ilin bai taɓa ganinta ba, haɗuwarsu ta farko kenan. Abokinsa ya gabatar da shi ga Hadiza Gabon ɗin, ta yi masa kyautar mashin sabo mai kimanin kuɗi 170,000. A ɓangaren Jamila Nagudu, ta samu tsokaci daga bakin mabiyanta, inda wasu suka bi bayanta, wasu kuma suka ƙi goyon bayanta. Bayan da wasu suka koma suna mai mata da martanin cewa dama ai waƙar da yi ba ƙarya ba ce, 'yan fim ɗin ai gaske ne ba sa zaman aure, ko suna yi ne. Jamila ta zayyano matan Kannywood ɗin da har yanzu kawo yanzu suna ɗakin mazajen nasu, shaiɗan bai samu cin nasara a game da zuciyoyinsu ba, ya masu wata huɗu ba ta fitowa daga ɗakin mazajen nasu ba, kuma suna zaune ne a ɗakin mazajen nasu lami lafiya kamar sauran kowanne mata yadda suke zaune a ɗakin mazajensu lami lafiya, babu wata tangarɗa a dangane da zaman auren nasu. Ballantana har a zo ana wata waƙa akan cewa wai matan Kannywood ba sa zaman ɗakin mazajen nasu. To waɗannan dai suna zaune a ɗakin mazajen nasu lafiya waɗanda take zayyanowar. To amma kuma shi ya zo yana wata waƙa akan cewa matan Kannywood ba ta iya zaman ɗakin mazajen nasu, kuma ta ƙara da cewa duk macen da kaga ta zauna a ɗakin mijinta, to babu shakka haka Allah Ubangiji ya nufa. Idan ma ka ga mace bata yi aure ba ko kuma bata zauna a ɗakin mijin nata ba, to Allah ne ya nufa. Ita ta fi ka son ta zauna, kuma ta fi ka son ta yi auren, ta rabu da wannan zama na waje. Ma'ana dai ta zauna ɗakin mijin nata lami lafiya ba tare da samun wata tangarɗa irin ta ma'aurata ba. Tunda dama ai komai nufi na Allah ne, da abin da kaga an yi nufi ne daga Allah, abin da su yawancin mutane ba su gane ba. Daga bakin Jamila Nagudu da take mai da martaninta ga waɗanda suke cewa wannan mawaƙi ya yi daidai a dangane da waƙar da ya ta 'yan Kannywood ɗin ba sa iya zaman aure. To ita ma ta fito ta kare kansu da cewa komai nufi ne daga Allah, kuma duk abin da Allah ya nufa dole ne ba makawa zai faru. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da yi mana liking da comment, ta nan ne kaɗai za mu ƙara samun damar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Dangane da wannan cece ku ce ma na Hadiza Gabon da kuma ita kanta jaruma ta masana'antar Kano ɗin, wato Jamila Umar Nagudu, da shi wannan mawaƙi wanda ake ta cece ku ce.